Galiba suna kuna magana, sun yi magana akan 'yan haƙiƙa, ba ya magana akan uwarsu ba. Ita ce ɗariƙan Tijjaniya, ita ce babban sharri, ita ce duk ta haife su. Ba na ganin a tashi a nan ba a faɗi sharrinta ba, domin su suka zo da abin da ya fi Alƙur'ani, suna bauta ma Allah da shi. Su suka zo da abin da ya fi salatin Annabi, suna bauta ma Allah da shi. Za a tashi ba a ambace su ba. Idan ba a yi hattara ba, wato za a tashi da aƙidun 'yan siyasa da 'yan ɗariƙa da 'yan izala duk abu ɗaya ne, alhali akwai bambanci sosai. A duk zaman da za ku yi, ku taɓo ɗariƙa ta Tijjaniya, ita ce babban sharri a ƙasar nan. Shi'a ba a santa ba sai 'yan shekarun nan, shekara ba su wuce 25 ba. Sabuwan aƙida ce a ƙasar nan. Za ku yi mamaki, a cikin garin Zaria ba bai wuce ka ƙirga gida uku ba, ko gida huɗu, ko gida kai ba za ka ƙirga gida 10 ba da ke da 'yan Shi'a. Ba za ka iya samun mutum 50 ba a cikin garin Zaria. Ko gidanmu mutum nawa ne? Mutum uku ne. In ban da jagoran, mutum uku ne. Ba ta daɗe ba, kuma ba ta da wuyan kayi, ba ta da wuyan kayar da ita ba. Al'ummar sun fahimce ta. Yanzu a nan kai bari dai. Wasu ba naka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Lokacin sallah ya yi nisa.
Na to, Allah ya kara ma gida albarka.
Ba ta wuce shekara kuma kayan da ita, wallahi ba ya ba san ta ba.
Allah ya saka da alkhairi. Shugaba Sheikh Muhammad Sani Yaqub ya yi tsokaci mai mahimmanci, kuma Allah ya bada lada, ya kara ma rayuwa albarka.